Wato yana ɗaya daga cikin abubuwa masu daɗi da addinin Musulunci kaɗai yake da su a iya bincike na comparative religion, shine ba wani addini da yake da imani da ƙaddara sai Musulunci. Shi yasa Musulmi suka fi kowa a duniya sauƙin al'amari a nan duniya, banda kuma abin da za su samu na lada a wurin Allah. Bincike na duniya ya nuna cewa, musamman waɗanda suke bincike akan ɗabi'a ta ɗan adam, sun tabbatar da cewa waɗanda suka fi kowa sauƙin karɓar calamities na duniya su ne Musulmi. Za ku ga misali akan abin da ya faru a ƙasar Turkiya da ƙasar Siriya a cikin waɗannan kwanaki, a makon da ya gabata zuwa mako 2, girgizan ƙasar da aka yi. Ɗaya daga cikin mafi munin girgizan ƙasa da ɗan adam ya gani a duniya kenan. A ce maka mutane 47,000 suka mutu a cikin girgizar ƙasar da aka yi a sekon 45, ko minti 1 bai kai ba. Amma in ba Musulmi ba, ba wanda zai iya karɓar wannan. An samu mutane a cikin ɓuraguzai na gini wanda an saba cewa ɗan adam iya abin da zai iya haƙura da shi ya ci gaba da rayuwa idan babu abinci, babu abin sha, ba komi, sai dai rayu da oxygen kaɗai, shine yana kwana 2. Idan ya shiga kwana na uku, to tendency da zai iya ci gaba da rayuwa yana 10% ne and below. Amma an samu mutum bayan ya kwana 5, wallahi yana da rai, amma har aka ceto shi yana alhamdulillah, la ilaha illallah. In ba Musulunci ba, ba inda za ka taɓa ganin wannan. In ba Musulmi ba ne, baƙin ciki ma kaɗai zai kashe shi. An ji mutum a ƙasa ana ɗaukansa da bidiyo, ɗansa yana sama, abu ya danne shi zai mutu, yaron yana ihu, shi kuma mutumin ya daure yana ce masa, "Ya ibni, qul la ilaha illallah." Yana baba, yana qul la ilaha, yaron yana amsawa har yaron ya cika a haka. In ba imani da kaddara ba, wa zai iya wannan? Wannan shine babban samara na imani da kaddara, shine ka samu kwanciyar hankali da musibar da ɗan adam in a asali ne ba zai iya ɗaukanta ba, amma wallahi kaddara sai ta sa sai ka samu Allah ya daɗa ƙara maka wato chance of survival a lokacin da mutane da yawa za su iya mutuwa. Ko wannan kaɗai ya ishe mu a Musulunci. Ballantana babban ladan da Malam Usman yanzu ya ja mana, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, "Faman radiya falahu ridha." Duk wanda ya yarda to zai ga yarda a wurin Allah. Kowa ko yana neman Allah ya yarda da shi, kuma yana nema a ranar kiyama Allah ya bashi har ya ji ya yarda. Ɗaya daga cikin abin da mutane suke ɗaukawa wa kansu a matsayin magani idan damuwa ta musu tsanani shine su kashe kansu. Yanzu ɗaya daga cikin abin da yake damun duniya, World Health Organization ta fitar da cewa ɗaya daga cikin abin da ya fi komi kashe mutane yanzu a duniya shine su su kashe kansu da kansu. Amma an samu yanzu a kowace shekara ta Allah mutum 730,000 suke mutuwa. Wato kusan ka ce uku bisa hudun population ɗin duniya, misali a cikin miliyan 1 suke kashe kansu. Uku bisa hudun miliyan 1 suke kashe kansu sakamakon baƙin ciki da damuwa ta duniya. Amma wallahi ikon Allah, za ka jera ka ga statistics ɗin, ka ga ƙasashen da aka fi samun rate ɗin suicide a duniya, sai ka samu ƙasa ɗaya, biyu, uku, har ka je 20 baka ga ƙasar Musulmi ko guda ɗaya ba. Duk wanda ka ga a cikin ƙasashen Musulmi ya kashe kansa, sai ka samu sai dai in ɗan ta'adda ne. Ko Musulunci ba ma yarda da haka ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. In ba Musulunci ba, wa zai maka wannan? Rashin imani da kaddara ya sa ƙasashe da yawa yanzu a duniya waɗanda suke da high rate of suicide, ƙasashe ne fa da suke da arziki a duniya. Ina yawan ba da misali da ƙasar Singapore, wanda ni na je na gani da kaina, ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da ya fi ko ina jin daɗi kenan. So da ƙasa ce 'yar ƙarama, kuma ƙasa ce da Allah ya tara mata arziki, Da ci gaba na technology da kuma zaman lafiya da aminci da rashin damuwa ta ko ta ina, wanda ake gani akan kiyasi kowane mutum ɗaya a cikin 10 na population ɗin 'yan Singapore miloniya ne. Duk in kaga mutum 10, to ɗaya daga cikinsu miloniya ne. Sannan ba talaka ko mutum ɗaya a ƙasar, in dai mutumin da yake rayuwa ne a abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira shi da poverty level, ba ko talaka ko mutum ɗaya. Talaka a wurin Majalisar Ɗinkin Duniya shine mutumin da a rana ba zai iya sama wa kansa naira 750 ba kowace rana. Yanzu ku a cikinku duk wanda iya sana'arsa ba za ta iya sama masa 750 ba, dala ɗaya kenan, to wannan mutum shine talaka. To babu ko mutum ɗaya a Singapore talaka, amma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina a duniya yawan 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 suicide. Me yasa? Rashin imani da ƙaddara. Ƙasashen Turawa yanzu idan mutum ya ji baƙin ciki ya dame shi, to hanyoyin da yake samun magani shine ya sha giya, ku ce ɗaya, ya je kulob, sai ya je kallon wasa. Shi yasa kaga an fi ko ina a duniya ciniki idan aka gina filin wasa kala kala kala. Yanzu idan ka je Ingila kadai, kowane tim da ka sani daga cikin waɗanda suke Premier League da waɗanda kowace ɗaya daga cikin sana da filin ƙwallo, kuma kowanne in ya zo za ka ga an ce maka yana da capacity of 50,000 and above, amma wallahi za a cika shi ko da ba dabi ake yi ba. Kuɗi suke biya saboda su da wannan ne suke samun nutsuwa, saboda in mutum damuwa ta dame shi sai ya je ya yi kallon wasa kafin ya samu nutsuwa. Har a ranar Kirsimas ana sa ƙwallo kuma za a yi ciniki. Amma mu a nan ba sai ka je kallon wasa ba, imani da kaddara kawai zai sa matarka ta mutu ka haƙura, babanka ya mutu ka haƙura, mijinki ya mutu ki haƙura, a kayar da kai a kasa ka a neman aure ka haƙura, ka nemi makaranta baka samu ba ka haƙura, ga talauci ya mana katutu, amma ga shi nan duk kuna dariya. Ba imani da kaddara ba ina za ka samu wannan? Shi yasa daɗin musulunci wannan shine babban samara na imani da kaddara. Jama'a mu ce alhamdulillah. Wallahi tallahi Allah ya so mu. Yanzu bari in baka misali, ga mu nan dai mu yan Afirka, ga talauci ya mana katutu, ga ci baya, ga cututtuka, ga mu ne ƙarshen duniya a civilization, ga mu ne ake gashi ba mu da kyau a ido, duk ba mu ne a baya ba. Amma billahi lazi ko Turawa suna gani cewa babu inda social life ɗinsu a duniya ya fi tsari daban ƙaye irin na 'yan Afirka. Suka ce su ba su taɓa ganin mutumin da yana da damuwa amma bai san yana da damuwa ba kamar ɗan Afirka. Yanzu duk abin da ake faɗa kanmu nan kun yarda? Kai baka ji a jikinka. Suna cewa suna jin tausayin mu, ko gwanjo za a kawo sai su cire dala 10 sai su sa a ciki, a kan wani ɗan Afirka in ya sa ya cire ya kashe. Ba abin da ya dame ka, kai baka jin duk wannan abin da ake faɗa. Wannan wallahi shine samara ta imani da kaddara. Imanin mu shi ya jawo mana wannan. Saboda haka in ka ce za ka yi magana akan wannan kawai wallahi darasi ne mai zaman kansa. Mu gode wa Allah da Allah ya bamu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mu wannan. Ko wannan kadai wallahi manzon Allah ya bamu ya ishe mu, ya sa mu zauna duniya lafiya har mu dabu da wannan duniya lafiya. Ɗazun nan na taso daga wurin wata baiwar Allah, ɗaya daga cikin ɗalibai na ya gaya mun mahaifiyarsa ce, babansa tun lokacin da Allah ya masa rasuwa mahaifiyar ta damu, tana ta damuwa kullum, tana ta kuka. Shi na je nake mata, nake daga ƙarshe kafin in tafi daga wurinta na je tana kuka, kafin in fita duk tana murmushi. Saboda kana fara mutum nasiha akan imani da ƙaddara. Ina fara gaya mata, na ce mata wannan haƙuri da zaki ki tuna da irin haƙurin da Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhum wa ani sahabati ajma'in suka yi haƙuri akan rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mijinki da ya rasu, wanne ne fi miki? Tace manzan Allah mana. Nace to kika iya haƙuri da manzan Allah, ballantana wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda damuwa ta dame shi, idza usiba ahadukum bi musiba, idan musiba ta dame ka, rayuwa ta cukuikuye, ka rasa wane, ka rasa abu kaza, ka rasa abu kaza, yace falyadhkur musibatahu bi, ka tuna da cewa ka samu babbar musibar da ta wuce komi, shine ka rasa ni, fa innaha a'zamul masa'ib. Sai ta zo maka rarrashi, sai ta zo maka ta'aziyya. Wannan in ba mu musulmi ba, wa yake da wannan? Allah ka ƙara mana imani da kaddara.
Amin.